Wannan kwamiti namu, Malam Basiru Sani Ƙaraye. Yanzu ina ga kamar hanya mafi sauƙi, in mutum na da alƙalami wajen shi, sai ya ja mu wajen layi, sai ka rubuta gehe, ko kamar zai fi mana sauƙi. Zai zama at-taqdim, at-taqdim zai kasance. Malam Abubakar gashi nan, ɗaya daga cikin malam, at-taqdim ko? Okay. Okay, zama taqdim kawai. To taqdim, an gane ko? Ka sa alif da lam ɗin kenan, sai zama taqdim. Ana iya ja mai layi kawai sai a rubuta. Mistake inda aka samu. Sannan insha Allahu, kamar da muka yi muku alƙawari, yanzu abin da ya so muna shine ma'ana karatu akan ma'ana tarbiyya. Wanda kamar da muka ce babban malaminmu kuma chief imam na wannan masallacin, a Sheikh Malam Faruku Awwal Ƙaraye, shine wanda zai gabatar da wannan karatu. Ina ga yana waje, malam in yana kusa, malam sai yo kusa, lokacinsa yayi, haka ma an ɗan kira shi waje saboda wani buƙata. Malam yanzu sai ayi malam magana don Allah. Okay, to na'am. Sannan gabanin wannan, sannan idan muka diba za mu ga akwai soft copy ɗin shi a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Duk wanda yake buƙata nan zai samu soft copy. Da yake mafi yawanci muna da Android phone, muna iya amfani da shi sai mu buɗe da cikin waya. Sannan kwafi 20 ɗin shine aka ɗan raba wa al'umma. Insha Allah har yanzu muna cikin nema mu ga da cewa mun samu isassun littafin wanda zai wadaci kowa insha Allah. Bayan wannan, 'yan uwa, gabanin isowar malam, muna ƙara jinjinawa ga al'ummar wannan shiya tawo mai albarka irin haɗin kan da suke basuwa, duk da shugaba zai zo ya gabatar da wannan. Haƙiƙanin gaskiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ma'ana duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi ko zai fahimtar da shi me zai fahimtar da shi addini. Don haka wannan hanyar da muka ɗauko babban hanya ce muka ɗauko na ganin cewa mun samu alkhairin duniya da kuma lahira. Don haka ‘yan uwa musulmi, kuma babu wani abu, mun dai ji irin jan hankalin da malamai ke mana, babu wata daraja da zaka samu, ƙololuwar daraja a nan rayuwarka ta duniya da lahirarka, irin ka samu ilimi mai amfani. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan aikin babban aiki ne a kanmu, sai wanda Allah ya taimaka. Za ka ga an suma ba farawa da kai ba, a gama da kai, ko ba haka ba? Dan ba mu san inda abin zai tsaya. Muddin kana nan kuma babu wani babban lalura, to kai ƙoƙari ka zo, saboda shaiɗan yanzu ya ɗauki mataki na mi na yaƙi da kai, tunda ya san yanzu ga babban makami da zaka samu da babban matsaya shine wannan, ka bi hanyar da zaka yi mi man arada Allahu bihi khairan yufaqihu fid din, ko ba haka ba? Sannan haka zalika Annabi ya tabbatar da cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahallahu lahu bihi tariqan jannati. Wanda duk ya kama wata hanya yana neman ilimi a cikinta, Allah zai sauwaƙe masa hanya zuwa shiga aljanna. A wannan rayuwar tamu mun sani ɗayan gida biyu ne, in ma aljanna in kuma wuta. To yanzu gashi an ce kuma hanyar da zaka bi ka samu aljanna. Kaga ashe shi ɗan yanzu bai da maki irin wa irin ka kai da ka ɗauki mataki na mi na neman ilimi. Don haka akwai jaraboyi da yawa da ƙalubalen da ake fuskanta wajen neman ilimi. To duk da mun san da cewa alhamdulillah galibi wanda muke tare da su akwai kowane a cikinmu, akwai iyayenmu, ko ba haka ba, kuma akwai limamai a cikin wajen nan, akwai malaman islamiyoyi, akwai mayan ladanai da kuma ɗaliban ilimi da yawa a cikinmu. To mun san da cewa mafi yawanci galibi wanda yake da zil ga wannan fahimta addinin kuma akwai tanadin da ya, amma mu ƙara jajircewa wajen ganin mun yaƙi zuciyarmu da kuma shaiɗan, ganin cewa kada su yi mi su hana muna zuwa mu samu fa'idar da muke samu a wannan majalisi. Da haka Ubangiji Allah ya ƙara taimakonmu, kuma wannan karatun da muke yi, Ubangiji Allah ya sa ya amfane mu a nan duniyarmu da kuma lahirarmu, kuma Allah ya sauwaƙe muna, domin sauwaƙewa ne.
Da yawa zaka iske mutum yana ta yi, yana ta yi, wani kai tsaye zai fahimci abun, wani kuma bai saurin fahimta. Masu fahimta daga cikin mu cikin sauƙi, Allah ya ƙara fahimtar da su, kuma Allah ka ba su ikon aiki da wannan abin da suke karantawa. Wanda ba su sauƙin fahimta su ma Allah ka sauwaƙe musu. Allah ya sauwaƙe mu daga baki ɗaya. Allah ya sa mu hiran waɗannan karatutukan a gidan aljanna. Malam ya riga ya iso, sai a yi haƙuri na cika ku da surutu. Insha Allah yanzu karatu zai soma, ba sai na ce kun yi. Malam, Allah ya maka jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bahaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin sa su tabbata ga annabinsa, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda na bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, kamar yadda aka sani, wannan shine a daura ta uku dangane da wannan zama da ake majalisin ɗaliban ilimi, wanda wannan ƙungiya mai albarka ta matasa ta Aliero Quarters take gabatarwa, wanda kamar yadda aka sani an ɗora min nauyi da alhakin gudanar da bayani dangane da wannan littafi. Wannan littafin marubucin shiga nan Ustazu Diktor Muhammad Mustapha Az-Zuhaili. Ustazu Diktor, an ce Ustazu Diktor, abin da ake nufi professor, shine sai su yi alif, a yi point, a yi dalun, shine professor. A ni nawa an kawo mini in gabatar kawai yadda suka sa kuma nan abin ga Ustaz wa muhadir bi qismi dirasat al-islamiyya bil lughat al-arabiyya, cewa Ustaz dama na ce a cire shi. Abinda ake ce Ustaz har yau dai shine professor a tsari na a academic abin nan line. In sun ce Ustaz, to abin da suke nufi professor. Amma malamin makaranta an to islamiyya an ce ustazu, ko kuma duka gama gari aka ce ustazu, yana ba da ma'anan mallami mai karantarwa. Amma in ka zo da ka tahi abin ga jami'a ko tertiary schools, in ka ce ustazu, abin da ake nufi professor. Saboda haka na ce a cire shi. Muhajir ko da malam lecturer mai karantarsuwa shine, sai a bashi bakin nan. So kullum abin nake cewa, ya laitana, ina ma a ce ana kassafa bayani abin da shahi tarbiya. Wallahi jama'a, idan mutane da suna da tarbiya, da wannan wahalhalu da muke ce wallahi ba mu sha su. Rashin tarbiya shi yasa kuke gani ana wahala. Za ka ga mutum mai ilimi amma ba shi da tarbiya. An gane? Magabata sun kasance bayan hadda Qur'ani sukan tura 'ya'yansu a koya musu ladabi, shine ake ce tarbiya. Kullatul tarbiya da kuke gani sunanta kullatul adab, ko a faculty of education shine kullatul tarbiya ko kuma kullatul adab. Ma'ana adab, mutum ne, ko in an ce adab shine abin da zaka karanta ɗabi'un mutane da tarihinsu da al'adunsu da gargajiyarsu da komai da komai. To kuma babu wata al'umma wadda ka son arena tarihinta, aran mata wajen ɗabi'unta na gari, aran mata wajen al'adunta, babu. To mu mun waye gari muna ramma, ko kuma an ramma al'adunmu, ko ba wani abu ne ma don an ramma al'adar ka, inda za ka samu duniya, za ka samu dukiya. Alƙiyam, ɗabi'u na gari, wallahi sun fi muhimmanci bisa ga duk abin da za a baka. So rashin tarbiyya da ya muna yawa shine ko ga muna shiga irin wanga wahalhalu. Sani Sabulu yana cewa, yana waƙa, yana abin zargin ɗan adam, yana cewa mutum za ka ga mutum kamar mutum na gari, Za in ga mutum kamar kamili, hannu na mutum, ƙafa ta mutum, ido na mutum. Ya ce amma in ka duba cikin zuciya sai ka ishe gwamma kura da shi. Ko gwamma kura, me halin kura? Gangama ruge. Ko an ce wai kura in ta tora sai ta ce ga na Amina, ga na uwar dawa, ga na mai rabo, ga na kura, ga na waye, sai ta zana wajen kashi bakwai, kuma duk ita ta saura sai ta ba su guda guda. To shi yasa ake ce halin kura rashin tarbiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu wannan abun mu gyara tarbiyyar mu. In mun gyara tarbiyyar mu kamar yadda magabatan mu da dukiya sai ya ga a ma'aikatan gwamnati ko kuma kai tsintuwa ma cikin gari ma, ɗabi'u na mutanen kirki, tsintuwa ma in kai wallahi ba ta halaka. Za ka ga an maida ma mai abu a bitai. Amma yanzu dukiya sai a ce dukiyar gwamnati, dukiya malam, kowa wawa ake yi, kowa ta dai kai ga hannun shi. An gane? To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya mu. Sai dai ina ga wa zai iya tuna mana inda muka kwana karatu mu na eh muqaddima daidai ina wurin tashi shafi na eh? Eh? Za tashi ina? Fa inna maza? A na biyu ne. Shafi na 5. Kasa alama? A wannan domin yi shi. Ko? To. Ina kake so ka ce za mu tashi shafi na 5? Ina ne wurin tashi? Au awalan. To.
An fassara wannan aya.
An fassara ga aya?
Wani min wara'i.
Babu littafin lokacin. To mu dawo awalan. Banga lifta ɗin ga ƙara mai ya zaki da yawa, shekaru mu sun tayi. To, yake cewa bayan yayi muqaddima sai ya ce awalan, na farko al-auladu hibatun min Allah ta'ala. Su ƴaƴa kyauta ce daga Allah madaukakin sarki. Duk wanda bai fahimci ƴaƴa kyauta bace daga Allah madaukakin sarki to yayi kuskure, yana da kuskuren fahimta, ya gyara fahimtarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ba da ƴaƴa kyauta. In sayan ƴaƴa ake yi to jama'a ba mu iya sayo su, ba ya sayan ƴaƴa ko? To mu fahimci haka. Yace inna min al-ayati al-jalilati dalati ala azamati Allah ta'ala wa qudratihi an khalaqa an-nasa min nafsin wahida. Daga cikin wato ayoyi na Allah masu girma da kuma abin da yake nuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa shine ya halicci mutane daga rai guda ɗaya. Ku diba ku gani duk irin mu gaba ɗaya ko daga Annabi Adamu da Hawa. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma Allah ya halicci mijin wannan rai shine Annabi Adamu, shine ran guda ɗaya, matarsa Hawa'u, kamar da hadisi ya tabbata cewa an halicci Hawa'u daga me a waza Annabi Adamu ko a wannan kenan. Summa mana hazzaujaini al-aulad wa dhurriya, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa ma'aurata guda biyu wato ‘ya'ya da zuriya. Yanci ‘ya'ya al'aulad ya game namiji da mace ko Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi wasiya dangane da cikin ‘ya'yanku, ba ya ce fi auladikum wa banatikum ba ko, saboda kalma ta walad ta haɗe mace da namiji. In ka ce alwaladu yana ɗauka mace, yana ɗaukan namiji. Sai in ka ce at-tiflu sai a ce ana iya rabawa wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ‘ya'ya da zuriya, kuma yanci zuriya ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da sauransu, su ne zuriya. Faƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Ya ku inda ya ku mutane, ku ji tsoron ubangijin ku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halicca kuma daga wannan rai Matarsa, kuma ya yada a duniya daga gare su rijalan kasiran wani sa, maza da mata masu yawa. Wa inna manhi zuriya, ko kuma manha az-zuriya min al-abna'i wal banati ni'matun min Allah ta'ala yastahiqqu alaiha ash-shukru al-kathir al-jalil. A lallai mutane mu sani cewa ba da kyauta ‘ya'ya maza da mata ni'ima ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya cancanci a gode mishi akan wannan godiya mai yawa kuma mai gwaɓi. Wasana da'im, da kuma yabo kullum ka yabi Allah, kai wa Allah kirari, ya mai ba da haihuwa, ya Allah da ka ba da ‘ya'ya, ka ba ni ‘ya'ya maza da mata, ya Allah da ka yi min kaza, ya Allah, ka yi ma Allah kirari da wannan. Ko kamar yadda za mu ji cewa nan gaba kaɗan. La'anna zuriya amalul bashariya munzu wujidat. Lallai saboda ita zuriya fata ce, abin guri ne na ɗan adam, na mutum, tun da Allah ya samar da ɗan adam yana fata. Wasa tabqa kadhalika hatta taquma as-sa'a, hatta taquma as-sa'a lil muhafazati ala baqa'il jins al-bashari. Kuma wato guri da fatan samun ya'ya zai kasance haka nan Allah ya tayar da kiyama, domin Allah ya yi hakan ne don ya kiyaye nau'i na iri na ɗan adam. Wa innal azwaj, lalle su ma'aurata, ya tatalla'una bi sur'atin, suna wato sa rai, suna nema, suna sa ransu aqiba zawaji, ana gama aure suna sa rai ame ila zurriyyati tayyiba, zuwa ga ‘ya'ya na gari. Daga an yi aure abin da ake cewa me, abin da ake jira me shine a samu zuriya ta gari. Shi yasa an taho mai addu'a a abin ganga aure da Hausa sai mu ce Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi tsakaninku, Allah ya ba da zuriya tayyiba. Saboda daga nan sai me? Daga aure sai me? Sai zuriya, haihuwa. Daga aure sai haihuwa. A malam bashar nan wai an shekara ko mala shekara guda, ana shekara Allah ya kawo haihuwa. To shi ake fata ko yaushe, eh? An kusa shekara sai Allah ya kawo haihuwa. To wannan shine abin fata ga ma'aurata. Yake cewa wa yarqubuna al-alamati ad-dalati ala al-injabi, kuma su ma'aurata suna tsarewa, suna fakewa, suna sa ido domin ganin alama da ka nuna za a haihu. Wa yastabshiruna biha, kuma suna bushara da ita, da an ce wance ta ga batan wata, ko a ce tana al'ada, sai a ce bayan aurenta da wata ɗaya, wata na biyu, na uku, duk bata ga al'ada ba. To kaga wannan abun shi ake sa ran a gani, eh? To kuma gashi an gan shi cewa akwai alama haihuwa. Wa yastabshiruna biha, sai su riƙa bushara, hatta yuhaqqiqu raghabatahum wa taqirru a'yunuhum bil banina wal banati, har sai sun tabbatar da abin kwaɗayinsu, ma'ana abin fatansu, kuma idanunsu su yi fari, su samu farin ciki. Wa yas'aluna Allah ta'ala zalika, wa yas'aluna Allah ta'ala zalika, suna roƙon Allah maɗaukakin sarki. Na akwai tafin ero, suna roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan faruwar ciki. Fa in ta'akhkharat qara'in alhamli, idan ko aka samu jinkiri na alamomi na samun ciki, istaghathu Allah khaliq albari, sai su nemi gudunmuwa Allah wanda shine mahalicci kuma mai ƙaga halitta. A wastanjadu bihi, kuma su nemi gudunmuwa Allah. Wa darabu fi masharikil ardi wa magharibiha a littikhaz al asbab al lazimati lil injabi, kuma sai su riƙa kai kawo gabas da yamma, dama da hagu, domin a samu dalili wanda yake, ko a samu yadda za a yi a tabbatar da an samu haihuwa. Kenan za a fara bidan me magani, za a fara awo wa'adda matsala cikinsu, ina ne, me za a walwale, ciwon mara take fama da shi, to a bidan maganin ciwon mara yana hana ɗaukar ciki, kaza take ba. An dinga yi kenan dama da hagu, an dinga nema ya za a yi a samu wannan mafita. Saboda haka ya ce wa hazihi sunnatullahi ta'ala fin nasi, wannan kwaye shine sunna Allah madaukakin sarki cikin mutane. Wa hazihi hiya fitratuhum mahma ikhtalafat ajnasuhum wa alwanuhum wa azmanuhum wa amakinihim. Duk wanda ko Zamanin mutane da jinsinsu da ƙasashensu da wurin zamansu ya canza, wannan ba ta canzawa. In Turai ka ka ga an yi aure, alal aƙalla za ka ga ana neman ko da ɗa guda ne a haife shi. In an haihu sannan sai me sai ƙoƙarin dakatar da haihuwa. Ko duk inda ka tai duniya, daga an yi aure, auren ko koya aka shi, kowane irin aure ne, in dai suna ne aure, to abin da ake buƙata a ga haihuwa. Sai ke cewa qala ta'ala ala lisani sayyidina Zakariya, Allah ta'ala ya yi bayani dangane da bisa ga harshen Annabi Zakariya, ya ce hunalika da Zakariya rabba. A nan dai take bayan Annabi Zakariya ya ga abin da ya samu Nana Maryam alaihi salam, ana kawo mata abinci irin na bazara a kawo cikin damina, na damina a kawo cikin bazara, sai tambaye ta: anna laki haza? Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tana ce mai haka daga Allah ne, sai ce hunalika da Zakariya rabb. Yana ganin haka instantly sai ya ce a ya Allah. Sai Annabi Zakariya ya addu'a, shi ya samu inda amma dogara ko. Hunalika da Zakariya rabba qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya yayi addu'a, Allah ya bashi zuriya tayyiba. Wa qala ta'ala ala lisani Zakariya aidan: wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya yarithni wa yarith min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Duka wannan addu'a ce Annabi Zakariya yake: ya Allah, ina jin tsoron wanda zai mai bayana ya gaje ni akan wannan harka ta da'awa, ga matata ta zama bakarariya ce ba ta haihuwa, Allah ka bani wali wanda zai walice ni, zai jibinci al'amari na, kuma ya risu ni ya gade ni, wa ya risu min ali Yaquba, ya gade Annabi Yaquba, ya zama annabi a ko manzo. Waje alhu rabbi radiya, Allah kuma ka sanya zama yardadde gurinka. Wa inna hibatallahi wa inna hibatal auladi, lalle kyauta ta 'ya'ya, min Allah ta'ala, daga Allah ta'ala, nassa alaiha alqur'anul karim, Qur'ani yayi nuni akanta. Wa rabataha bi malikil samawati wal ardi, kuma Allah ya haɗa ta, wato ya jingina ta ga wanda shi an mamallakin sammai da ƙasai. Wa tasarrufu fihima kama sha, kuma wa tasarrufu da kuma yadda Allah yake yin yadda ya ga dama fihima dangane da abin ga sammai da ƙasai, kama ya sha'u, kama yadda ya so. Faƙala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa lillahi mulku samawati wal ardi. Gashi nan Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, nashi ne, kuma ya khluqu ma ya sha, Allah yana halitta abin da yake so, abin da ya ga dama. Sannan ya habu liman ya sha'u inathan, Allah yana baiwa wanda ya so ‘ya'ya mata zur, wa ya habu liman ya sha'u dhukur, Allah yana ba wanda ya ga dama ‘ya'ya maza zur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko Allah ya haɗa kamar yadda shi yafi yawan faruwa, a baka ‘ya'ya maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah yana sanya wanda ya ga damar sanya shi ya zama bakarari bai haihuwa. Innahu alimun, Allah masani ne dangane da abubuwan da bayi suke aikata, qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi. To kaga wannan abin da yake nunawa. Na'am.
Ce ban sani ba, a madadin sauran ɗalibai da annan.
Eh.
Na fara taimaka ka rage sauri ga karatu don ka samu cikakken fahimta.
Okay. Ta.
A bambanta karatun da irin wanda za a zo masallaci a darasi.
Okay.
Ɗalibai ne waɗanda ake fatar nan gaba su ma su iya koyar da.
Eh. Eh.
Haka ba saurin karatun ba ne sauke littafi, a'a, fahimta cikin ƙwaƙwalen ɗaliban.
Mumtaz. Mumtaz. To mumtaz.
Yana da matuƙar muhimmanci inda a ce misali larabcin da kake ta karanta kana wucewa, kana ɗan tsayawa ka faɗaɗa bayani, ka ɗan yi takaririn kalma wadda ba a gane ta ba, ka ɗan fassara ta madadin wucewa ɗaya, so da in dai Allah ya sa abin ya tsaya ga ƙwaƙwalen mutane, nan gaba su ma za su iya karanta su.
Eh. Mumtaz. Mumtaz. Ana akwai haƙuri, satin da ya wuce rana ita irin darasin da muka yi kenan. Ma'ana na ɗauki karatun karatu na malamai, an tattaro malamai kawai don wani lokaci ko fassara ba a yi tun da kowa ya to in kun fahimci ko mun fahimci abin dakta yake so a canza salon karatu ko daga haka zuwa haka. Allah ya samu dace. Jazakallahu khaira. Amfanin zaman ku kenan cikin Majalisi. To a taƙaice a mudawo lillahi mulku samawati wal ardi, lalle mulkin samai da ƙasa na Allah ne. Allah shi kaɗai ya mallaki samai da ƙasai, kuma ya khluqu ma yasha. Ya khluqu yana halitta ma yasha, abin da yake so ya halitta. Ba wanda ya isa ya canza abin da Allah yake so. In Allah zai halicci mace a maishe ta namiji ko a maishe shi mace idan namiji ne. An gane? Ya habu liman yasha, Allah yana kyauta. Alhiba kalma ce ta kyauta. Ya habu, Allah yana kyauta liman ya sha'u ga wanda ya so inasan, ya ba da me mace, ‘ya'ya mata. Wa ya habu, kuma Allah yana kyauta in ya tashi liman ya sha'u ga wanda ya so azzukur. An ce azzukur shine jam'in azzakar, shine jam'in ‘ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum, ko kuma Allah ya abin da ake ce ma yuzawwij shine Allah ya cakuɗa maka a baka maza da mata, su ne abin ga. Kamar yadda za a ce mace ana ce mata zauju, namiji shi ma ana ce mai zauji, ma'ana ma'aurata. An gane? Kun ga ana ce an Aishata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko sai a ce da ta zauji. A zauji ai sunan namiji na ko? To kalma ce tana ɗaukan namiji, tana ɗaukan mace. Azzauju namiji, azzauju mace. Aw yuzawwijuhum sai ce me dhukranan, mazaje, wa inatha da mataye ko? Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah yana sa wanda ya ga dama aqim. Abinda ake cewa aqim shine bakarari wanda bai haihuwa ko? Da Hausa muka ce mai juya ko? In mace ta ce a wannan ai juya ce. To wannan shine abubuwan da ake magana cikin wannan, don ya nuna kudura ta Allah da iko na Allah cewa ba wanda isa ya baka ɗan namiji sai Allah. Duk wanda kake faɗan ɗan namiji, ba wanda isa ya baka ƴa mace sai Allah. Saboda haka idan ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mutum ɗa namiji, to kyauta ce daga gare shi. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da ƴa mace, kyauta ce daga gare shi. Sannan koyaushe abin da ya kamata mu kula da shi a nan, idan Allah ya ba mu ƴaƴa kowane nau'i ya baka, abin da ya fi dacewa da kai kenan. Kakka yi ƙoƙarin damuwa. Allah ya zargi masu damuwa idan aka ba su ‘ya'ya mata. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin aw yadus am yadussu fi turab. Ko haka Allah ya ce idan aka yi ma ɗayan su bushara da ‘ya mace ko sai ya ga dhalla wajhuhu muswad, sai ya yi ni fuskarsa murtik. Ayumsikuhu alahu, shin zai riƙe wannan ya mace akan wulakanci ne, akan haka nan dai yana cikin damuwa, am yadussuhu fit turab, ko kuma ya binne ta. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, lokacin da ake binne ya'ya mata. To ko yanzu akwai wannan damuwar, za ga wanda an ce an haifa maka ya mace sai ya ga bai ji daɗi ba, wanda alhali zaka samu wani lokaci ya'ya mata ma sun fi me, sun fi tausayi, sun fi jawo alkhairi. An gane? Sau da yawa wannan je wani ya ce an kai mai rago, ƙaramin rago, an kai masuriki na yi ɗana yana ya tashi sau raguna biyu, sai kawo mai rago ɗan ƙarami ya kai ma baban mata ta yi ƙaton rago. To ya riga ya ga ragunan, sai ya ce ma ƙane ne da ɗan ɗane ƙarami da ya kawo ragunan, don wancan ƙane ne ya aiko. Sai ce ya ce wanga rago, ya ce ya kawo, ya ce mai suwa kamo min babban nan, ya ce shege, dama da ka yi ɗan boko ko dama da ka yi ɗan boko gwara ka haihuwa mai mata. Ga ne saboda me ƙwarai kuma haka ne yanzu ko da ka haihi gwamna gwamma ka haihi matar gwamna. A haka nan na haka suke cewa, ko ba haka ba? Saboda a ita mata gurinmu tana da wata kima da wani matsayi wanda yake alkhairin da za ta jawo maka sai ya game. Na sha ba da kissa Bala Kalgo, Alai Bala Kalgo, Allah ya ƙara man lafiya. Ya mace gare guda, ba ma dan boko ta aura ba, amma harkar tela ta aura, aka buɗe mata shago, ita ka yi mai duk kayan sallah. Ya ce in ka ga babban riga mai kyau gare ni ita ta wannan yarinya, wannan ɗiyar. Kaya mata sun fi tausayi jama'a. Allah ya samu dace. Na'am, to shine sai ce wa qad waradatil ayatul kathira, haqiqa ayoyi masu yawa sun Tizgo sun zo nan ne ko? Allati tu'akkidu ni'matallahi ta'ala alal bashariyati bizuriya, wanda ka tabbatar da ni'imar Allah ta'ala dangane da ɗan adam bashariya bizuriya, idan Allah ya ma zuriya. To ayoyi da yawa sun tuzgo suna bayani akan cewa wato ita zuriya saliha at-tayyiba wato ni'ima ce. Allah ya baka zuriya ta gari ni'ima ce. Faqala azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka ya ce, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, lallai dukiya da 'ya'ya ado ne na duniya. Wal baqiyatus salihatu, amma baqiyatus salihatu kalmomi wanzajji nagari, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, su ne cewa a khairun, sun fi alkhairi inda rabbika, a gurin Ubangijinka, thawaban, sun fi lada, wa khairun amala, sun fi kyakkyawan guri. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, lalle Allah shine ya sanya muku daga ‘'ya'yanku ko daga kawunanku azwajan, ya sanya muku ma'aurata mata da za ku aura. Waja'ala lakum min azwajikum, kuma Allah ya sanya gare ku daga wannan ma'auratan naku ko matayen naku banina, ya sanya muku ‘'ya'ya, wa hafadatan, da jikoki, wa razaqakum, kuma Allah ya arzita ku min at-tayyibat, daga abubuwa daɗaɗa. Wato Allah tabaraka wa ta'ala shi ya sanya muna mataye, ya ba mu mataye daga jinsinmu, kuma ya sanya muna daga wannan matayen namu muka haifi ‘'ya'ya, shine banina. An gane, ‘'ya'ya maza a ce banina, banat ‘ya'ya mata. Sai ce wa hafadatan, da jikoki. Me hikima da aka ce banina kuma sai aka ce wa hafadatan? Banina aka ce, ba ce banat ba, sai aka ce wa hafadatan, aka ce banina wa hafadatan. Eh? Ya ƙunshi, a'a, ai banina akwai banat. Abinda a hikima, bari mu karanta a balaga, kila suna gane. Banuna, banu abna'ina wa banatuna, banu hunna abna'ur rijal aba'id ko ajanibi. Ƴaƴanmu, to saura minti 5 ko? Saboda ƴaƴa inda ake samun jikoki da zuriya su ne su kuma a ɓangaren maza. An gane? Ɗan mace na gado, ɗan mace bai gado. A gane? Jika na ɓangaren ɗanka namiji shi kuma nan wannan falalar jika kana ƙirga jikokinka ne daga me? Daga 'ya'yanka maza mafi yawa. Don me? Domin ɗiyanka wannan 'ya'yan su za su yi gado. Daga ka ɗauke ɗiyarka ka kai ta wani ma'auri, in ta haihu a can, wannan jika ɗan mace, an gane? Eh? Ɗan uba ne na can. Yau. Shi da mai abin ga mai balaga ya ce, ko wani mawaƙi ce, banuna ‘ya'yanmu, banu abna ina, su ne ‘ya'yan ɗiyanmu da ɗiyanmu da muka haihuwa da ɗiyan ‘ya'yanmu maza, wa banatuna, da ‘ya'yanmu mata. Sai ce banu hunna, ɗiyanmu, ɗiyan ‘ya'yanmu mata, abna'u, ‘ya'yaye na rijalul aba'idi, wasu mazaje wanda suke can ne manisanta ko a janibi can na waje. An ka tuwa ana rabon gado, jikanka na wajen mace in ya sheko, misali uwa ta ba ta nan, ta zan babu. Jikanka na wajen abigagga, na wajen ɗanka in ya taho, shi ko uba ne ba nan, ya zan babu. Na wajen mace can na shigowa? Bai shigowa, amma an gafa shi ka yana nan. To inda hikimar da aka ce a wa banina wa hafadatan, ana ake wa razaqakum min at-tayyibat, kuma Allah ta'ala shi ya arzuta ku daga ababe masu daɗi. A taƙaice dai, okay, to a wa hadhihi ni'ima, wannan ni'ima dai zatu athrin azimin, tana da wato tasiri mai girma alal insani, akan ɗan adam. Wace ni'ima? Ni'imar 'ya'ya. In ba ka da 'ya'ya ba ka haihu ba, Allah ya karɓi rayuwarka bayan 'yan shekaru, za a manta da kai ne. An gane? Kaga ni'ima ce a riƙa tunawa da kai. Ko Allah ya sanya ambaton Annabi Ibrahima a cikin al'umma har ƙarshen duniya. Ko don me? Saboda 'ya'ya da annabawa da sauransu da irin jajircewa da aiki.
To kaga in baka samu ka jajirce da aiki ba, ko baka da 'ya'ya, shikenan sai a manta da kai. Allah ya samu dace. Sai ya ce wata talaqa ma fitratihi, wannan ni'ima mai girma tana haɗuwa dangane da fitrar ɗan adam wa garizatihi, da kuma a sha'awarsa. Gariza shine sha'awa, abin da ke motsa sha'awa. Duk lokacin da mutum zai aure, to akwai fitra a fitrance, ma'ana abin da ake cewa fitra, naturally, a normally ɗan adam yana son mace, ko a haka Allah ya ɗan adam fitrarsa, yadda Allah ya gina shi, zubinsa, yana son mace. To kuma sai abin ya haɗu da me? Da ni'ima ta in an yi auren kuma akwai 'ya'ya, kaga haske bisa haske. Fa idza bushira nasu bil mauludi, idan aka yi wa mutum, wato aka mutane bushara da abin da aka haifa, tala'at wujuhuhum bil bushri ko bil bishri, sai kaga huskan mutum tana haske da bushara. Da kaga mutum an ce mai ai wani ai mata ka tahu, sai ga yana murmushi, yana jin daɗi, saboda ni'ima ce ta same shi. Wal farah, da farin ciki, was surur, da shi ma da farah da farin ciki duka, kama a ce jin daɗi da farin ciki. Wamtala'at qulubuhum bis sa'ada, kuma zukatansu su cika da me? Da farin ciki da sa'ada, shine jin daɗi da nasara. An ce wanga sa'ada, sa'adatul qalbi, shine mutum ya zama yana da kwanciyar hankali da natsuwa da duk abin da ake buƙata na jin daɗi. Yace wal hubur, da hubur shine a riƙa gana abin hanka da kuzari, yadda kake mu'amala a mu'amalarka shine. Sai ce wa zukhr, da kuma a azzakhr, ado, wa zukhr, da irin abin ya zama maka ado, kana jin daɗi. Menene? Wa zukhrul umma, da kuma ado ga al'umma. Wa tiflu, shi wa yaro, a mun tsallake. Wal hubur wantazaru min al ahli wal asdiqai at-tahni'ati bihi, sai mutane su riƙa jira dangane da ƴan uwansu, danginsu, familinsu da kuma abokansu mai attahani'a. Attahani'a abinda ake lokaci yau ana taya su murna shine tahani'a, kamar yadda cewa barka da arziki, barka da kaza, barka da kaza, da congratulation, suna jiran wannan. La'anna maulud al-yawm, saboda yaron da aka haifa yau, huwa rajulul al-mustaqbal, shine mutum na nan gaba ko future. Ana haihuwar yaro ne yau ko future, shine rajulul gadi, ma'ana mutum nagari bayan shekaru 30 sai ga ai shine namiji, shine ma'ana matashi, ko shekara 50 kuma shine dattijo da sauransu. Sai ce wa amal walidaini wa zukhrul umma, kuma shine fatan iyaye da kuma ajiya ko a karsashi ko ajiya ta al'umma, abin da a zahira kamar ajiya ko kuma wani abu wanda za a ce nan gaba a gansu kamar ado na al'umma. In babu matasa ai babu adon al'umma, ko? Sai yake cewa waɗiflu, shi wa yaro, imtidadun li hayatil insani, shine madad. Abinda ake cewa imtidad shine wanda zai ja tsawon kwanan ɗan adam. In babu wannan madad, ma'ana zuriya, an sojoji in sun fita yaƙi ana cewa madad, ma'ana a bi su da wani rundunar yaƙi. An tura soja 1000, to can sai su ce suna buƙatar me? Reinforcement ko sai a ƙara musu wasu. To shine ake cewa madad, ana ƙaruwa, ƙaruwa ta ɗan adam alal ardi, a bayan ƙasa. Wa huwa far'un min shajarati, kuma shi wato ɗan adam haihuwa ɗa shi ne reshe na itaciyar ɗan adam. Ɗanka reshe ne daga gare ka, ko ba haka ba? Min garasihi, dangane da dashen da ya yi. Wala ya tamanna ahadun, ba wani mutum ɗaya wanda zai riƙa fatan an ya kuna ahadan ahsan minhu illa an ya kuna waladuhu. Ba mai son wani mutum ya hishi in ba ɗa ne ba. Duk wurin nan namu kowa na son ɗa ne ya hishi, kowa. Eh, shegantaka ɗaya ta yan kayan ta dawa ka san ɗanka irin ta, ko ba haka ba? Amma kowa na son ɗa ne ya hishi kuɗi, kowa na son ɗa ne ya hishi karatu, kowa na son ɗa ne ya hishi samun matsayi duniya, kowa na son ɗa ne ya hishi mulki. In ba shi ba, in ba ɗanka ba, wa kake so da wannan?
Amma ɗanka ya ce kai wane wa ba kai komi ba a gidan karatu, yaron nan naka, sai ka ji ka ji daɗi. Wane wa ai baka tara komi a dukiya ba, amma yaron nan naka, sai ka ji ka ji daɗi. Kai wane yaron nan naka na da jama'a, sai ka ji ka ji daɗi. Allah ya samu dace. To shine babu wanda mutum ka fatan ya zama fiye da shi irin ɗanai. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya sa Allah ya gafarta mana. Kamar yadda dokta ya ce, insha Allah za a canza salon karatu lokaci lokaci na gaba. Idan akwai tambaya ɗaya ko biyu gwargwadon fahimta, sai mu ansa. Alaikum.
Ƙarƙashin wannan aya ta lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha.
Na'am. Na'am.
Dangane da bayani na akan kaga kawo ban sani ba ko za a yi mana tanadi ƙarin bayani zuwa gaba. Allah ya gwada mana kamar na wannan halittar na mata maza da mata da wani mace wanda kuma
Eh, mumtaz. Ga wata mudakala, wata musharaka mai kyau, cewa tunda Allah ya ce ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so. Kun ga daga ciki ne ana samun mata maza ko a halicci matan maza. Bayan an halicci ɗa namiji ko mace, ana halittar lahiyayye 100%. Allah yana halitta gurmu, yana halitta makahu, yana halitta kurma, balma a nan a kamar da man Nasir ya ce ana halitta mata maza, sai ga wani an halicce shi namiji ne kuma mace ce. Duka dai abin da Allah ya so shine yake halitta. Ba wai don Allah bai son wannan abin ba ya halicce shi haka nan. Ya halicce shi domin ya nuna muku shi a Allah shine Allah, kuma ba mai iya canza wannan halitta da Allah ya yi in ba shi ba. Na'am, ina ga awa Dakta.
Bambanci tsakanin kalmar amal da aiki da kuma amal.
Mumtaz. Ga wani observation. A da yawa mukan cewa amal da alhamza, alif, mimun, lamu, ko yan ka ce amal, abinda ake nufi shine guri da fata. An gane guri, amal. Inni a'malu an akuna rajulan salihan, ni ina fatan in zama namiji a nagari, mutum nagari. Amma ya ka ce amal da ainun, ainun, mimun, lam, shi kuma me yake nufi? Shi kuma yana da bambanci. Amal shine aiki. Inni a'malu li akhirati, ni ina aiki domin lahirata. Amal aiki, amal da hamza shi kuma guri da fata. Na'am, mumtaz.
Kuma kalla ta haƙuri kamar ƙarƙashin dai wancan abin Abin da daman ban ɗan so irin ban sani ba ko ni ne ko abin kamar yanzu misali idan aka samu irin wannan kila irin wannan yaro da ke da irin wannan abin nan ɗin, shin zaɓi yana ga iyayen shi ko gare shi?
Aya, na'am. Bismillah.
Sannan a shekarun shi na karanta ya kamata kamar abin da musulunci ya mai tanadi na zaɓin da ƙila ko gare shi yake, ko za a zaɓan mai wanda za a yi rinjayar a kai ko wanda za a aje shi a kai.
Kamar yadda malaman fiƙi suke cewa idan an ka samu hunsa mushkilun ko hunsa mushkilun, a namiji mace mata maza, to zaɓi ba gare shi yake ba, ba ga iyayensa yake ba, ana barin shi har lokacin balaga. Idan lokacin balaga ya yi, za a gani al'auran mata ka al'ada ko kuwa al'auran mata in aka ga yana al'ada, to ya rinjaya wajen mace mace na za a ba shi hukuncin mace. Idan aka ga bai al'ada, bai haila, to ya zama mai namiji ne. Wasu su hito hili ma su ce, oh, kafin balaga ai a yaro azzakarin shi in namiji ne azzakarin shi na tashi. In ka tashi bacci, duk wanda ya tashi bacci tun ana yara, zaga da safe zaga alƙalaminsa ya motsa ko, to sai a duba shi alƙalaminsa ka motsawa, ya alƙalaminsa ne yake motsi, shi kenan namiji ne. Idan kuma al'aurarsa alƙalaminsa bai motsi, to kenan mace, sai a jira lokacin kuma haila sai a gani. Don tayu alƙalaminsa bai motsi amma kuma namiji ne. Don me? Saboda tayu a samu namijin da shi kuma namiji na, amma kuma Allah ya zare mai mazakuta, alƙalami ne bai motsi. To saboda haka sai a jira lokacin da zai kai a lokacin balaga, sai a ga me al'ada yake ko mafarki yake yi.
In al'ada yake irin ta mata, shikenan. In kuma mafarkin saduwa yake, a ga mani na fito mishi ta azzakarin shi, shikenan, ya zama shine raba gardama. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Malam, assalamu alaikum.
Eh?
Wani kila yanayi na ilimi, kila akwai bincike na gefen likitoci a wannan shekarun na yaran suna iya
Yawa. Eh. Yawa, to da yake kuma yanzu akwai zamani, akwai ilimi, technology ya yi abin ga, ilimi ya yi zurfi, ana iya bincike a kan shi tun yana halin ƙurshiya, a iya gano namiji ne, saboda su ƙwayoyin halitta a dakhiliya na cikin ciki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya shirya mai, duk da kahin ya kai lokacin balaga din. Na'am, na ga wannan magana wajen.
Wurin suna,
Wajen suna.
Kamar yanzu misali, bayan misali a ce an samu suna namiji, amma da wasu ga kuma samu canjin
Eh, gaba an samu canji. Misali an samu sunan namiji, sai gaba yawa gari ya zama mace, ko shikenan sai a canza. Akwai hujja ta canza suna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya canza ma wasu mutane suna da ya ga sunan bai dace da su ba. To shi ma matsayin shi na mace, ko an sami sunan namiji, sunan ya dace bai dace ba, ko sai a canza, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake canza irin wannan sunayen da ya ga ba su dace da masu ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Abin da muka faɗi daidai, eh? To, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka abin da muka faɗi dai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah muna roƙonka wannan ƙungiya da take wannan aiki, wannan matasa da suke wannan aiki, Allah Tabaraka wa ta'ala ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙarfafa su. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ƙarfafa su, ka ta cikin zuriyarsu da tamu masu irin wannan ayyuka na hidima addini. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka Allah ka zama da ƙasar mu lafiya, shugabannin mu Allah ka yi musu jagora. Ya Allah ka ba su da dibarar su, ya Allah ka ba su da dibarar su, Allah ka yi musu jagora, ka yi mana jagora. Ga matasa nan sun ɗauko wani aiki wanda mun daɗe muna fatan mai aikin, sai gashi sun ɗauko suna yi. Muna roƙon Allah ya kama musu, Allah ya biya su, Allah ya shirya musu zuriyarsu, Allah ya sa mu dukiyoyinsu albarka. Akwai shiri da ake yi yanzu, ana nan ana tattaunawa tsakaninsu da shi kuma Excellency cewa Alhaji Anas cewa ya aiko yana so a da Allah yana so ya shigo cikin wannan aiki nasu domin a abin nan su ban mai aikin baki inda suka tsaya ko kuma a yi tare. Yanzu haka suna can ana tattaunawa, za a ba shi feedback bayan sun ƙare domin a ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu albarka, Allah ya kama musu gaba ɗayansu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka buɗe mana wannan ƙofofi, mu ma ka ba mu arziki mai albarka, ka ba mu zuciyayi, Allah ka ba mu dukiya mai yawa mai albarka domin mu yi irin ayyuka na alkhairi. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, masu ilimin cikin mu Allah ka ɗaga darajarsu, abin da muke so Allah ka ba mu. Ya Allah matasan cikin mu, almajiran cikin mu, Allah ka kai su matsayin malamai. Allah Tabaraka wa ta'ala malamai Allah ka ɗaga darajar su tare da mu da su gaba ɗaya. Ya Allah, yaya da ka ba mu ka shirya mana su, ka sa musu albarka, wanda baka ba su baka ba su masu albarka. Mahalarta wannan zaman da ake na majalisi, Allah ka gafarta ma kowa, Allah ka gafarta ma kowa zunubinsa. Allah ka sani muna da buƙata, duk wanda yake ne yana da buƙata a gurin ka ya Allah, kai kuma biya abin biyan buƙata ne. Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka yaye mana musibu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sauƙaƙe mana rayuwa, Allah ka sauƙaƙe mana tsadar rayuwa. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ka raya mu musulmi, ka kashe mu masu imani, ka tada mu ƙarshen tuta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yawmal qiyamah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Sai a ɗan yi haƙuri kaɗan don Allah, ɗan yi haƙuri. Duk da kun san malamai duka galibi idan suka kammala suna yi muna addu'a, da yake akwai tsarin da muke yi, addu'ar da malam ya yi muna, Ubangiji Allah shi amsa, Allah ya karɓi wannan ibadat, addu'o'in da malam ya yi muna gabaki ɗaya. Karatun da malam ya yi muna kuma Allah ya sa ya amfane mu nan duniyar mu da kuma lahirar mu. Malam ya ja hankalin mu sosai game da tarbiyya. Tarbiyya na da muhimmanci sosai. Ubangiji Allah ya sa mu zamanto masu wannan akhlaq, ya zama ɗabi'un mu duk masu kyawu ne. Bayan wannan, akwai shugaba na wannan kwamiti namu, Wanda duk lokacin da muka gabatar da karatu muna gayyatar shi ya zo ya ma al'umma godiya game da irin wannan zaman da ake yi, domin mu da muka tsara wannan abun da malaman da muka gayyato, wannan tafiyar ba ta yi sai da malaman, kuma ba ta yi sai da ku, ko ba haka ba? Don malamai ko sun zo kuma babu ɗaliban da za a yi wa karatu, haka ta yawa zai ba. Kuma mun san da cewa da yawan ku ɗaliban ilimi ne, wasu yi nisa, amma saboda fa'idar da ke ciki za a ƙara samun fa'ida, shi sa kuke halarta wannan abun ga. To muna gayyatar shugabanmu na wannan kwamiti namu ya zo ya ƙara jadda godiya da kuma wasu ƙarin bayanai da yake so. Akwai wasu ƙarin bayanai insha Allah za mu ji daga bakinsa. Shugaba, bismillah. Malam Basiru Sani Ƙaraye kenan, daga babban malamin da ya wannan karatu. Malam, bismillah, zo nan. A'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan bagire mai albarka domin gabatar da karatu da aka gabatar. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Godiya ta biyu kuma zuwa ga malamanmu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara masu ilimi mai ɗimbin yawa mai amfani. Mu kuma da aka karantar da mu, Ubangiji Allah ya ba mu ikon kwaikwayonsu da kuma amfani da wannan ilimi da suka ba mu mai amfani. Har wa yau dama na zo ne in yi godiya. Godiya ta uku shine godiya ga kwamitin wannan majalisi namu mai albarka, kama tun daga shi mai magana MC Malam Bashar Salisu Ilo, da kuma PRO Malam Yazidu Abdullahi Matseri, da kuma sakatare Malam Mustapha da sauransu duka, da kuma kwamitin kula da abinci duka, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Godiya ta gaba shine godiya ga masu hannu da shuni na wannan anguwar, kuma in ce na wannan cikin gari kai da ma waɗanda suke waje, domin na farko mun samu gudumawa ta wani bawan Allah, Injiniya Bilyaminu Aliyu Ɗakin Gari, ya ba mu gudumawa na buhun shinkafa, wanda wannan da muka kasafa buhun shinkafan nan zai mana wata 3. Dama duk zama muna dafa kwano 10 ne na abinci. Bawan Allah nan ya kira mu ya ce a gudumawarsa ga buhun shinkafa ya ba mu, muka je muka anso. Muna godiya gare shi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Godiya ta gaba, akwai ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci, Honorable Alhaji Adamu Birnin Yawuri, shi ma ya ba mu gudumawa mai ɗimbin yawa. Shekaran jiya ya tura mana saƙo na kuɗi wanda ya ce ga gudumawar shi nan ya bada. Shi ma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma Honorable shi ma, ko in ce ɗan Galadiman, a ɗan Galadima wanda manaja ne a Kebbi Home Saving, shi ma ya ba mu gudumawa, ya ce shi ma ga nashi gudumawa a je a yi. Muna da su da yawa. Ƙarshe-ƙarshen nan ma yanzu muna cikin karatun nan, akwai wata ƙungiya ta matasa na makarantar Nagari College wanda suka ƙare makaranta a 2016, sai suka haɗa wani kwamiti nasu don taimakon kawunansu wasu wasu da Allah wani ya samu wata jarrabawa ne ko kuma ya rasu ga iyalansa, sai su taimaka mai da wannan kuɗaɗe da suke haɗawa. To su ma an tura musu cewa ga wani karatu na ana yi, nan take suka turo 15,000 ga akawun ɗin kwamiti cewa ga gudumawarsu, Allah ya kai lada ga 'yan uwansu da suka yi wafati suka rasu, suke neman addu'a, kuma su ma muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kan wa'yancan. Akwai wanda ya yi abin gan shine Malam Abdulsalam, shine yanzu ma da aka tura kuɗin aka turo mishi receipt cewa gashi an ba mu 15,000 mu je mu yi kwafi ɗin littafi. Dama akwai sauran kwafi 70 da muke nema yanzu haka na wannan littafin na tarbiyya, wanda kwafi 20 aka yi, dama 100 muke nema. To shine su ma nan take Suka ba da nasu gudumawa. Akwai kanan Wambai, Honorable Wambai, Wamban Koko, wanda shi ne Dr. Aliyu Koko, shi ma yana Sokoto, amma ganin wannan abubuwan da ake ta gabatarwa nan take ya kira, ya ce ya ga ana ta abubuwa, ya abun yake, aka yi masa bayani, ya ce to shi ma ya ba da gudumawa ta kwafi littafi kwafi 40. Wannan littafin da Malam Sani Bene ya gabatar na matsalolin hadith ɗin nan, shi kuma kwafi 40 an yi su kuma an ba mutane sun gani. A haka nan akwai ɗan uwa abokin aiki, shi da ya ga ana ta yin wannan ba a bashi a baya ba, shine kamfanin Maji Daɗin Matseri, shine M, me ake cewa, MD Malam Yazid Abdullahi Matseri, wanda shine abin gan wannan kamfanin kuma ya masa rijista, shi ma ya ba da gudunmawa ta kwafi a littafi guda 10. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi, ya sa an yi aiki da shi kuma ya ba da nahi gudunmawa. Ya sa ko da yaushe babanmu ke addu'a cewa mu daina tsayawa kawai masu kuɗi na ana cewa wane yaya, wane yayi, hammu ko yaya ne yi addu'a Allah shi hore maka kai ma ka dinga yi. Duka wayannan akwai ƴan uwa da dama da za su ba da nasu gudunmawa, suna nan tafe. Akwai ɗan uwa na nan shi ma babban wanda ake cewa ɗan Ingila ko na Ingila, jiya ya kira mu ya ce za mu ga saƙonsa. Akwai su da dama. Akwai director finance na Kebbi State, shi ma an faɗa mashi, shi ma ya ce zai kira mu. Duka akwai su, wanda wannan ababen suke ƙara shajja'a mu, tunda har an samu masu ɗaukar nauyi na ba da gudumawa, to mu kuma babu abin da zai dakatar da mu. Ko da yaushe muna samun ƙarfin gwiwa akan lalle mu kira wannan malamai su zo su yi wannan karatu na addini, kuma shine rayuwa. Da zaran babu addini ga rayuwa, to lalle an samu akasi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Akwai shawari da dama da ake ta badawa shi ma akan wannan majalisa mu, wani majalisin namu, wani bawan Allah ya ba da 500 gudumawa, shi ma ga hannun yanzu, Allah ya saka mashi da alkhairi. Bayan nan muna neman addu'a. Akwai ‘yan uwa guda biyu. Abu na farko akwai Alhaji Sani Kawoji da ya samu jarrabawa shekaran jiya ta haɗarin mashin. Wasu tihohi guda biyu suna tsere, tiwa guda biyu malam, kuma yana kan hannunsa suka buge shi, wanda an yi arziki ƙwarai ga yanan, illa akwai rauni ga kafa. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah shi ƙara tsarewa, ya ƙara karewa, kuma Allah ya bashi lafiya. Kuma wanda an aza musu tara an ce sai sun biya mashin, to Allah ya sa wannan haƙƙin nasa ya fito, domin ɗayan da ya buge shi, ɗayan shi kuma sai take mashin ɗin. Allah dai ya tsare tiwohi guda biyu malam, Allah ya ƙara tsarewa. Akwai ɗan uwa ladanin wannan masallaci na Fodio Mox, shi kuma jiya aka shiga gida nai, shi kuma aka sace masa mashin. Shi kuma muna addu'a ga nan zaune, shi ma Ubangiji Allah ya mayan masa da alkhairi, Allah ya sa kuma ya ci wannan jarrabawar, Allah kuma ya ƙara tsarewa gaba ɗaya. Wannan su ne yana kyau a jinjinta musu kuma a yi musu addu'a, Allah shi mai musu da alkhairi baki ɗaya, Allah ya ƙara tsarewa kuma. Wannan shine godiya ta musamman da na yi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wannan majalisi insha Allahu an kama kenan, illa ma sha Allah, illa a yi ta zuwa a karɓi ilimi. Wannan shine rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Next karatu ka duba mana kalanda, 1 ga watan Disamba. Karatu na gaba 1 ga watan Disamba.
To muna addu'a Ubangiji Allah kai kowa gidansa lafiya. Kuma wannan shine ƙarshen wannan karatun namu, sai wani wata idan Allah ya kai mu.